Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update da za ku ji abin farin ciki bisa ga wani mataki da ƙasar Iran ta ɗauka. Wannan mataki da ta ɗauka ya yi matuƙar faranta ran dukkan musulman duniya. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda ake shirye-shiryen sallah babba kenan, bai wuce 'yan kwanaki kaɗan ba. So akwai wani abu da ƙasar Iran ta fuskanta na ganin kamar ana haɗa baki da ƙasar Pakistan da Amerika da kuma Isra'ila domin ƙara farmakarta da kai mata hari a daidai lokacin da ake gudanar da hidimomin sallah. Ba haka kawai Iran ta yi wannan analysis ɗin ba, duba da abin da ya faru a baya, musamman sai an ƙulla maslaha ta sulhu, sai kuma a ɗauki wani matakin kai mata hari, ko kuma a lokacin da suke gudanar da wasu shaguloli inda hankali ya koma ga nan, sai kuma su zo su kaddamar mata da wani mummunan hari. Alhamdulillah, sun yi analysis, sun yi nazari sosai, sun gane cewar gara su ɗauki mataki akan haka. Matakin da suka ɗauka ba wai za su farmaki American ko kuma Isra'ilin ba ne, a'a, sun ɗauki mataki ne na hana duk wani jirgi yawo a sararin samaniyansu. Sun rufe wasu abubuwa da yake nuna cewar musamman ma hatta ma mashigar Hormuz ɗin ma gaba ɗaya an riga an kulle ta. Sannan sun ɗauki matakan tsaro sosai game da sararin samaniyansu. Sun tsaye da komai ya tsaya cak. Ƙasar Iran komai ya tsaya cak. Da haka ne za su iya gane cewar akwai masu shirin farmakansu ko akasin haka. Sai kuma cikin update na gaba, inda za ku ji jaddada zarginsu game da shugaban ƙasar Pakistan akan cewar za a zuwa ƙara yin zaman sulhu wanda zai zama shine na ƙarshe, inda ya ƙara cewa zai jagoranta, amma da yiwuwar Iran ta ƙi aminta da haka. Kuma yaya ne dai, ku biyo mu cikin update ɗin nan domin jin yadda kasance. Kada ku manta na Rasulu Update, ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran wasu amfana.
Ƙasar Iran ta rufe sararin samaniyanta, sannan kuma ta yi shiri tsaf, ta kunna abubuwan kariyanta, kuma sannan ta shirya makamanta, ta tsara sojojinta na yaƙi, sannan kuma ta tsaida dukkan wani abu da take tunanin cewa za ta yi, sannan ta umarta da dukkan ƙasashe ko kuma dukkan shige da fice wanda yake biyowa ta sararin samaniyanta ko kuma a tashi da ko kuma tashi da sauka na cikin ƙasarta, ta tsayar da shi daga yanzu har zuwa bayan sallah. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da aka san irin zamban cikin aminci da zamba cikin aminci da ƙasar Amerika take da shi ko kuma ƙasar mamaya, a daidai lokacin da suka ɗauki hankalin musulmai ko kuma suka ɗauki hankalin duniya da biki-bikin sallah ta layya ko kuma da biki-bikin azumi. To a daidai wannan lokacin suka fi kai hare-hare, a daidai lokacin da musulmi suka shagala kuma suka ɗauki hankalinsu daga irin shirin da ake yi musu. To a daidai wannan lokacin kuma ƙasar Iran take da yaƙinin cewa a cikin 'yan kwanakin nan wanda ba su gaza 4 zuwa 5 ba wanda ya rage mana sallah, a cikin 'yan kwanakin nan ake da niyyar a kai mata hari. Shi yasa za ku ga cikin 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce cikin 'yan kwanakin nan, ƙasar American ta rasa yadda za ta yi, sannan kuma ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi, saboda dukkan wani shiri da suka yi da wani yunkuri da suka yi da wani target da suka yi, daman daga cikin ɗan wannan lokacin ne zuwa lokacin sallah. Daga ɗan wannan lokacin ne ya kamata jama'a mu dage da addu'a, sannan kuma mu sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a, saboda a ɗan tsakanin lokacin da suke da niyyar su kaddamar mata. Amma kun san me ya hana su? Da tun ajiya za su kaddamar mata. Kun san me ya hana su? A bisa sanin jamhuriyar musulunci da suka yi, kuma sun tabbatar da cewa ta ankara da duk shirin su, kuma ta yi target target ɗin inda za su kai hari da kuma target target ɗin inda za ta kai hari da duk wani setup ɗinsu ta gane shi. Shi yasa za ku ga ƙasar America da ƙasar mamaya, ƙasar Isra'il, suna cikin takun saka, kuma ce suna cikin masifa tsakanin Trump da Benjamin Netanyahu da kuma ƙasashe, ko kuma ce da kuma munafukan ƙasashe. Sun shirya kai wannan hare-haren nan ne musamman a sallah ko kuma kafin sallah, kuma a ƙasashen da ake ganin cewa Iran ba za ta kai hari wannan gurin ba, ko da ko za a mata lugudan wuta a wannan gurin. Kun gane inda na dosa kenan, da kuma munafukan ƙasashe. Amma jamhuriyar musulunci ta tabbatar da cewa fa babu sani ba sabo, babu sani ba sabo. Sannan kuma duk zamba da aka yi mata cikin aminci ko kuma aka yi mata hari fa, tana da yaƙinin cewa za ta daki inda za su jijjigu, kuma za ta daki inda za ta karya su, kuma za ta daki inda sai sun yi dana sanin taɓa ta. Shi yasa za ku ga ƙasashen Larabawa suna ta roƙon Trump kar ya kai hari.
Ita kuma ƙasar mamaya tana ta roƙo a kai hari. Shi kuma Trump ya riga ya san masifar Iran, saboda ya yi ɗaya, ya ga irin kima, ya ga irin jijjiga da ƙarfi da Iran take da shi, shine yake neman cewa yadda zai ya janye. To ta kai ta kawo a yanzu shi kanshi Trump ɗin yana cikin hatsari a bisa niyya da kuma ƙudirin da suka yi tunanin cewa za su kai hari a ɗan wannan lokacin. In har bai kai ba, shi kanshi Trump yana cikin masifa, yana cikin masifa. Za ku ga har ma an kai masa hari a yau. To a cikin 'yan wannan lokacin ne, idan suka bari wannan lokacin ya wuce musu fa, to ba su da lokaci kuma da za su kai hari. Amma kuma lokacin sai ya zama Jamhuriyar Musulunci tana dake, tana tsaye, kuma tana shirye, kuma tana shirye ta mai da martani a daidai lokacin da aka yi mata. Sannan abin da zai baku mamaki fa, ina tabbatar muku da cewa a cikin 'yan kwanakin nan za a kai hari in har sun samu dama, kuma za su kai hari a ƙasashen da suke tunanin cewa ba a isa a kai hari ba saboda albarkacin Musulunci da kuma albarkacin baƙin da suke ƙasar. Amma kuma suna da yaƙinin cewa idan an kai fa, Jamhuriyar Musulunci za ta daki inda ba sa tunanin za a daka, ma'ana za a karya musu tattalin arzikinsu, kuma za a karya musu dukkan wani gurin da zai taɓa su, ba wai zai taɓa al'ummar musulmi ba ne. Idan na ce zai taɓa su, zai iya taɓa rayukan manyansu, zai iya taɓa rayukan shugabanninsu, zai iya taɓa tattalin arzikinsu, kuma za a yi ne babu dare babu rana, kuma za a yi amfani da makamin da ba su taɓa ganin irinsa ba. Shi yasa suka je suka zauna suka roƙi Trump ya dakata. Shi kuma Netanyahu so yake a yi a gama, saboda shi nasarar yake hangowa, baya hangowa matsalar. Kuma yanzu gashi nan, gashi kuma yanzu abin ya zo musu kai wuya, lokacin yana karatowa, ita kuma Iran tana ƙara ƙarfi, kuma tana ƙara fito musu da makaman da sai ya jijjiga su. Saboda haka ina kira ga al'umma a dage da addu'a, sannan a sa Jamhuriyar Musulunci cikin addu'a. Ubangiji Allah tsare ta, Allah ya sa koda sun kai, Ubangiji Allah kare ba su nasara, ita kuma in ta kai, Allah ya ba su nasara. Yanzu dai faɗa da masifa da sa'insa da masifa ya hargitse a tsakaninsu ga baki ɗayansu, da su kafiran na asali da kuma munafukan musulman, gaba ɗaya sun rasa yadda za su yi a ɗan lokacin da aka tsara wanda bai wuce kwana 3 zuwa kwana 4 ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Magana gaskiya zan gaya muku, ni ban yarda da ƙasar Pakistan ba. Wallahi ban yarda da ƙasar Pakistan ba. Idan kuka duba a cikin 'yan kwanakin nan da sallah take gabanin matsowa, za ku ga Pakistan ta fi jajircewa wajen yadda za a yi sulhu a dakatar da wannan yaƙin. Haka kuma ƙasar American ɗin ma ta fi jajircewa akan maganar sulhu. Su ma kansu ƙasashen Larabawan sun fi dagewa akan cewa a jawo ƙasar Iran a zo a zauna da ita wajen yadda za a tattauna da ita. To me yasa ƙasar Pakistan ta dage? Yanzu a wannan karan shugaban ƙasar ya fito ya tabbatar da cewa a wannan karan a faɗarsa fa, a wannan karan shine zai zama karo na ƙarshe wanda zai kawo zaman lafiya da daidaito da kuma sulhu tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci. Tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci, kamar yadda ƙasar American ta faɗa. Amma fa Iran tana kallon su gab. Idan ba ku manta ba, a duk lokacin da kuka ga sun dage wajen sulhu, wajen zama, wajen tura mutane, wajen a zo a zauna, to a daidai wannan lokacin fa suke kai hari. Haka suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a wancan karan. A wannan karan ma kuma gashi abin da suke so su zuba kenan. Shi yasa za ku ga Trump ya kasa zama, ya kasa kwance, ya kasa. Suna so su ɗauki hankali ta nan, ta nan kuma suna so su kai hari, suna nan suna ta shirye-shiryen su. Amma kuma Jamhuriyar Musuluncin da yake ta riga ta gansu kam, ta tsaya tana kallon su, tana ganin ta ina za a fito mata kuma ta ina za a kai harin. Babban tashin hankalin su da tashin da rikicin su da tashin hankalin su shine duk irin wannan abin da suke yi, Iran ta riga ta gano su, kallon suke yi. Shi yasa nake gaya muku, maƙotan Iran da kuke gani duk munafukai ne. Wallahi Iran ta fi ƙarfin su ne. Da ba ta fi ƙarfin su ba, wallahi su za su yaƙi Iran ɗin, su za su kai ta ƙasa. To da Allah ya sa Iran ta san su, ta san su waye su, ta zo ta tsame 'yan ƙasar daga cikin ƙasar su, kuma ta sa ido daga a cikin ƙasar ta. Sannan kuma babu wata hanya ko kuma wata ƙofa da makotanta za su yi mata leƙen asiri domin su samu nasara a kanta. Shi yasa aka bar American ɗin ita kanta ce za ta shigo da kanta. To abin da ya gagari American ɗin kenan. Yau da Iran ta ba da yadda da makotanta, ta yadda da su, ta yadda da su, wallahi da yanzu ba magana Iran ake yi ba. Ni na tabbatar muku da cewa saura kwana 3 sallah ko saura kwana 4 ko, wallahi a cikin wannan ɗan tsakanin za su kai wa Iran hari. In kuma ba su kai mata hari ba, wallahi ba su taɓa kai mata hari ba. In dai a ɗan tsakanin nan, shi yasa za ku ga har an kai wa Trump hari, sun kasa zama, sun kasa tsaye. A wannan lokacin ne daman su fakar musulmai suke yi. Daidai lokacin ibada, daidai lokacin da hankali zai shagala, daidai lokacin da za a ɗauki hankali, a daidai wannan lokacin kuma za su yi wannan harin. To da Allah ya sa Iran ɗin ba an mata ɗaya, an mata biyu, an mata uku, duk duniya ba wacce aka yaudare ta da irin wannan abubuwan sai Iran ɗin. Shi yasa ta sa ido take kallon su kar, kuma yau hankalin su ya riga ya tashi, kuma su fito mata gar da gar ɗin a gwabza ba za su iya ba.
Ba za su iya ba. A yanda suka rikice a cikin 'yan kwanakin nan, Pakistan ta tashi, munafukan ƙasashen Larabawa suka tashi, ƙasar American ɗin ta tashi. Na rantse da girman Allah, yanda ka san Iran ɗin ce super power, ba su ba ne super power. Yanda ka san Iran ɗin ce take cewa zan hare ku, zan hare ku, zan hare ku, su kuma suke ta ƙoƙarin kare kansu. Amma ita tana tsaye tana kallon su, kuma tana shirye ta ina za a yaudare ta, ta ina za a fito mata, ta ina za a sammace ta. Duk gunda za a sammace ta, ta riga ta tsaya gam. Shi yasa muke gaya muku, wa'annan munafukan ƙasashen, ku bar gani suna cewa za a yi sulhu ko kuma musulmai ne ko kuma kaza, wallahi duk ƙarya ce. Duk ƙarya ce, dama ce ba su samu ba. Idan suka samu dama, da su za a yi amfani a yaƙa ɗin, kamar yadda muka sauran ƙasashen musulman, munafukan ƙasashen musulman wanda suka fito. Shi yasa muke gaya muku za a yi abin da ba a taɓa yin shi ba a cikin kwana 4n nan. Za su kai hari ko kuma su kai hari, za su kai hari ko kuma su kai hari su ce Iran ce ta yi, don su haɗa husuma tsakanin musulmai da musulmi. Kuma Iran tana kallo. Kuma dama mun riga mun gaya muku a ɗan wannan lokacin, ko su kai mata hari, ita kuma ta mai da hari, kuma su kai hari gurin da zai taɓa musulmai, ya taɓa musulman duniya, ya sa a tsani Iran ko kuma a tsane ta. Sannan kuma ba su ba ne, su ƙara haddasa husuma. Duk yadda za a yi su da husuma a cikin kwana 5 nan sai sun yi. Sai dai mu dage da addu'a. Shi yasa yanzu gashi nan sun rasa yadda za su yi, suna cewa sulhu ta nan, suna shiri ta nan, suna cewa sulhu ta nan, suna shiri ta nan, ana gano su, shirin su yana rugujewa, ana kaza, ana kaza, sun rasa yadda za su yi. Kuma wallahi sai duk addu'a ce, saboda haka ci gaba da addu'a. Ban yarda da Pakistan ba, Pakistan munafuka ce da duk wani shirin da za ta yi. Shi yasa Iran din ta tsaya gam, ta tsaya gefe tana kallon su, idan ta ɗaya ne kuma a tsakiyar kai yake, kuma juya take yadda take so, da juya shi yadda take so, duk inda suka yi juya take tana kallon su. To abin da ya shammace su kenan, abin da ya gagare su kenan, abin da suka rasa yadda za su yi kenan, kuma haka za su mutu, kuma za su kai din a cikin yan kwanakin nan. Sai dai mu dage da
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta sake jaddada wa ƙasar Amerika cewa babu maganar tataccen uranium ɗinta a cikin tsarin tattaunawa. Kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran, Ismail Baghaei, ya shaidawa ƙasar Amerika cewa duk wata buƙata da ƙasar Amerika za ta miƙo na cewa wai Iran ta baka tataccen uranium ɗinta, to ba za su taɓa cimma matsaya a wannan tattaunawa ba. Sannan ya ce su ba za su taɓa amincewa su ci gaba da tattaunawa ko nutsa bincike akan tataccen uranium ɗin ƙasar Iran. Kai tsaye idan Amerika tana buƙatar tataccen uranium ɗin ƙasar Iran, to kai tsaye babu magana tattaunawa. Sun ce uranium ɗinsu baya cikin tsarin tattaunawa baki ɗaya. Wato ban san wace irin tosassar ƙwaƙwalwa ce 'yan Amerika suke da ita ba, ko in ce ban san wace irin tosassar ƙwaƙwalwa ce Donald Trump yake da ita ba. Idan Donald Trump bai manta ba, Iran ta saba nanantawa cewa tataccen uranium ɗinta baya cikin tsarin tattaunawa. Kuma tun kafin a fara wannan yaƙi, Iran ta ce ba za ta ba da uranium ɗinta ga ƙasar Amerika ba, kuma ba za ta ba da shi ga wata ƙasa da sunan ajiya ba. Idan ban manta ba, a marigayi Ayatullahi Ali Khamenei shi ma ya taɓa faɗin wannan maganar, ya jaddada yana tunanin cewa wa 'yan Amerika, 'yan Iran za su manta da maganar Ayatullahi Ali Khamenei dan ɗan watannin da an kai da kashe shi, ko kuma ɗan yaƙin da an ka fara, ko kuma dan suna son Amerika ta cire musu sanction, ko kuma dan suna so a kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai su manta da kalaman Ayatullahi Ali Khamenei su bi umarnin Donald Trump. Gaskiya Donald Trump ba banza an ka sa ma wannan san ba. Akwai wani sananan na trending wanda aka sa masa suna Donald Trump. So gaskiya ba banza aka sa masa sunan ba, shi ma ɗabi'unsa, hankalinsa ya yi daidai da wannan sa. Gaskiya an haɗu da an dace. Amma in dai ba dabbanci ba, kullum a dinga nanata maka magana guda amma ka kasa riƙewa.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta ƙaryata ikirarin shugaba Trump na Amurka. Wato ministan harkokin wajen ƙasar China, wato Wang Yi, ya ce maganan da shugaba Trump yake yi ko fadan White House cewa sun yi alkawari ba za a saida ma Iran makamai ba ko ba za a ba ta makamai na ƙasar China ba, ƙarya ne, ba a yi haka ba. Wato ma'aikatan harkokin wajen ta ce ta ji ana raɗe raɗin cewa shugaba Trump na Amurka wai a ganawan da aka yi da shugaban ƙasar China, wato Xi Jinping, da shugaba Trump na Amurka, wai China ta amince ba za a saida ko ba mu Iran wasu makaman ƙasar China ba. Ya ce ba wannan maganar. Daman ba batun makamai tsakanin China da Iran. Ku duba wata siyasar duniya. Amma batun wai yarjejeniyan wai ba za a saida ma Iran ko ba za a bata ba, ba su cimma wannan yarjejeniyan ba. Abinda dai suka cimma shine cewa ƙasar Taiwan ta ce, ƙasar China ta ce Shigan ƙasar Taiwan da Amurka ke yi tana yadda ta ga dama zai iya kawo musu rashin jituwa da rigima, har ya iya kai ga yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar China. Saboda haka China ta gargaɗi Amurka akan shishigewa akan ƙasar Taiwan da take yi. Abin da aka tattauna kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu Dan Shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kamfanin Ɗan Shuwa ta fito da wani garaɓasa na 5 gig data kamfanin MTN akan 1,500. Ku garzaya ku je ku sauke manhajar Ɗan Shuwa, ku samu garaɓasan 5 gig akan 1,500, 1500 gig ɗai har guda biyar. Na gode. Shugaba Trump na Amurka ya faɗa wa gidan talabijin na CBS cewa wato ana gab da samun yarjejeniya tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Ya ce a yanayin halin da ake ciki akwai batun buɗe mashigan Hormuz, sannan kuma akwai maganan sakin ma ƙasar Iran wasu arzikinta, wasu kuɗaɗenta da aka riƙe a ƙasashen duniya, da rage wasu takunkumai. Wato bayanin kuma da muka ƙara samu shine daga faɗin shugaban Amurka na White House cewa ana nan ana ci gaba da tattaunawa, kuma daga majiya mai ƙarfi daga gwamnatin Iran ma ta tabbatar da cewa akwai yiwuwan a samu tsagaita wuta na kwana 60 tsakanin Amurkan da ƙasar Iran. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Mu kanmu burinmu a daina wannan rikici da tashin hankali don mai ya sauka da sauran amfanin gona, batun taki, abubuwa da dama a duniya ya tsaya cak. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Shuwa, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Sannan kuma manhajan Ɗan Shuwa ta fitar da wani tsari na rangwame ga datar ta wanda ana sai da 5 gig akan naira 1,500 na kamfanin MTN. Ku garzaya ku samu naku rabon. Na gode.
Wai kuna da masaniyar cewa ɗazu da safe kaɗan ya rage ƙasar Amerika ta ƙaddamar da hare-haren soji akan ƙasar Iran? Amma sai dai daga baya Iran ta gane kuma harin ya ruguje. Kamar yadda muka samu labari, ƙasar Amerika ta shirya ƙaddamar da sabbin hare-haren aikin soja akan ƙasar Iran jiya a ranar Juma'a, amma yau da safe aka so a ƙaddamar da hare-haren a yayin da aka hango jiragen yaƙin ƙasar Amerika a sararin samaniyar ƙasar Iraki, maƙociyar ƙasar Iran. Wanda rahotannin da muke samu sun tabbatar da cewa an so a yi amfani da ɓoyayyen military base ɗin ƙasar Isra'ila wanda yake cikin ƙasar Iraki domin kai ma ƙasar Iran hari. Amma sai dai daga baya ƙasar Iran ta gane take-taken su, inga kai tsaye Iran ta dakatar da zirga-zirgar jiragen farar hula baki ɗaya. Idan kun duba, sai dai jiragen sojoji kawai suke zirga-zirga. Daga lokacin da ƙasar Iran ta ankare da su, ta saka musu ido, za ta iya ɗauka kowane irin mataki, kuma ta dakatar da zirga-zirgar jirage. So duk wani jirgi da ya shigo airspace ɗinta za ta gan shi kuma za ta ɗauki mataki a kansa. Hakan ne yasa suka dakatar da wannan hari. Duba da irin matakin da Iran ta ɗauka a ƙarshen yaƙin kwana 60 ɗin da ya gabata, wanda Iran ta dinga kakkaɓo jiragen ƙasar Amerika bayan ta fara amfani da wani sabon air defense system, wanda kusan in ce shi air defense system ne, missile ne, dan ana amfani da shi wurin kakkaɓo jirgi kuma ana amfani da shi wurin kai farmaki na kusa. So hakan ne yasa sun da sun ga ta rufe sararin samaniya ta ba dama su shigo, dole su dakata su juya, ko kuma idan sun zo sun san Iran za ta ɗauki mummunan mataki a kansu. Saboda abin da Amerika take yi a duk lokacin da ta miƙa sabbin proposal na cewa ana buƙatar a zo a sake zaman tattaunawa, idan Iran ta amince da za a zo a tattauna, Iran ta saki jiki da za a tattauna, sai Amerika ta kai mata hari. Duba da idan an amince za a yi zaman tattaunawa, Iran ba za ta yi tsammanin Amerika za ta kawo hari ba, ba za ta shirya wasu abubuwa ba, sai Amerika ta kaikaici idanunta ta yi sauri ta kai hari. Amma a wannan lokaci ba haka ba ne. A halin yanzu wannan labarin ya karaɗe kafofin yaɗa labaran ƙasashen yamma. Labarin wani matashi ɗan ƙasar Iraki wanda aka kama a ƙasar Turkey yayin da yake bisa hanyarsa ta zuwa ƙasar Rasha. Shi dai wannan matashi an kama shi ne sanadiyyar ana tunanin yana shirin yin assassinating ɗiyar Donald Trump, wato Ivanka Donald Trump. Kamar yadda New York Times Post suka posta a shafinsu, wanda duk kusan wanda ya samu wannan labari a New York Times ya fara ganin wannan labari. Shi dai wannan matashi ɗan ƙasar Iraki ne wanda ana hasashen cewa yana cikin ƙungiyar Islamic Resistance Ta Iraki waɗanda suke goyon bayan ƙasar Iran. Sannan ma ana hasashen cewa yana aiki ne wa rundunar IRGC na ƙasar Iran. Shi da wannan matashi an kama shi ne a airport ɗin Turkey bisa hanyar sa na zuwa ƙasar Rasha. An kama shi tun 15 ga watan Mai, wannan watan da muke ciki, tun 15 gare sa an kama sa, an aje shi a Turkey kafin a miƙa shi ga sojoji ko kuma dakarun ƙasar America. So a bincike da aka yi ko kuma a tattaunawa da aka yi, sai aka sami bayanin cewa suna shirin ƙaddamar da wannan hari ne ko yana shirin kashe ɗiyar shugaban ƙasar America Donald Trump sanadiyyar wani gagarumin aika-aika da shi Donald Trump ya yi masu a mulkinsa na fari 2020, yayin da aka yi amfani da wani jirgi marasa matuƙi, wato drones, aka yi assassinating Commander Qasim Soleimani. Kowa yake kawo labaran Gabas Tsakiya ko yake sauraron labaran Gabas Tsakiya ya san waye Commander Qasim Soleimani, ya san kuma irin yadda al'umma suka ji zafin kashe wannan jajirtaccen jami'i wanda ya sadaukar da rayuwa ta saboda ƙasa ta yi. To a tattaunawar da aka yi da matashin, an gano cewa suna shirin ɗaukar fansa ne akan kisan Commander Qasim Soleimani. Haka ma shi matashin ya ce suna da bayanai akan ɗiyar ƙasar a wannan ɗiyar Donald Trump, har da gidanta ma da yake Florida, suna da bayanan gidan a soso da sauransu. A halin yanzu dai an tabbatar da cewa wannan matashi ya yi ƙoƙari ko kuma yana shirin kashe ɗiyar Donald Trump, amma ba wai a bisa hanyarsa na kashe ta bane, a irin take-take da binciken da yake yi da abubuwan da yake yi ne suka gano. Sannan a halin yanzu, a abun da suke faɗa, wai duk irin tashe-tashen hankula da hare-haren da suke faruwa cikin arewacin ƙasar Amerika da ma ƙasashen Turawa baki ɗaya a Europe, wai duka sun ɗauki dukkanin wani harin ta'addanci da aka yi ko wani fargaba ko wani assassinating ko kuma wani yunƙurin shirya wani hari da aka yi, sun ɗauki waɗannan laifukan sun loda masa shi kaɗai tilo,